Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan channel na mai albarka na Hausa Online TV. So ina muku fata alkhairi da fatan mun tashi lafiya, Allah sa haka ne summa. To alhamdulillah, Metaforce. To alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wataala da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Muna daidai lokacin da ake gudanar da program na Forcecoin, so Unite Pass kenan, da kuma NFT royalty, wanda insha Allah muna sa ran nan da ɗan wani lokaci za a fara distributing ɗin royalty bonus. So Allah sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za mu amfana da wannan abubuwa, amin summa amin. So nan ina so zan ɗan yi mana ɗan wani jawabi ne dangane da members ɗin mu waɗanda suke cikin wannan team namu mai albarka, wanda suke cikin tsari na Metaforce a ƙarƙashin wannan team nawa. To ina mana congratulation waɗanda suka samu suka je level 6, to ina musu congratulation. Wannan just NFT da kuke da shi ɗin nan, to ina so in ƙara tabbatar muku da lalle lalle cewa ku ƙara gode ma Allah da Allah ya sa kuka mallake shi a matakin level 6. So har yanzu dai guri bai kure ma waɗanda suke da niyyar shiga tsarin a wannan lokaci ba, suna da dama da za su shiga tsarin ko da zuwa level 5 ko 6, sai su je su yi joining tier 1 to 3 na Unite Bus, za su ba su daman mallakan royalty bonus na Activator. So ina so in je in yi magana kan Activator ne directly. Wanda Allah ya sa ya mallaki Activator a OpenSea, to alhamdulillah. Wanda kuma bai mallake shi a OpenSea ba, yana son ya asalin ya mallake shi ta tsarin account din shi, so dan hankalin shi ya zama cewa yana a garanti, yana da garantin cewa yana da Activator, so sai ya je ya yi tier 1 to 3 a matakin Unite Bus. So amma yanzu dai ga sauƙi a OpenSea NFT Activator. A kwanakin baya na taɓa nuna shi akan yana dala 80 da ɗan wani abu, wanda a daidai wani lokaci jama'a da dama sai amfani da wannan dama sun ɗan mallake shi. To a yau NFT ya ɗan ƙara kuɗi gaskiya, alhamdulillah, kuma haka muke so. Kuma tashin Activator da zai riƙa yi a kasuwan OpenSea shine zai ba mu daman samun just NFT da muke da shi na level 6, so yayi daraja wanda zai bada mamaki shi ma kanshi insha Allah rabbi. So za mu je mu duba mu ga yanzu nawa yake a kasuwa. Zan aje kuma wannan link a ƙasan description ɗin nan. So a wannan channel na wannan Hausa Online TV, so duk wanda ke ciki yake yayi subscribing, insha Allah rabbi zai riƙa cin karo da irin waɗannan update ɗin. So wanda ke son ya mallaki Activator NFT ko kuma wanda yake so ya register a wannan team namu mai ƙarfi, so yana iya zuwa ya je ya searching ɗin a Hassan Online TV a YouTube channel ɗina, insha Allah rabbi. Idan ya searching na Hassan Online TV zai gani. So in ya danna zai ga, zai shiga, zai je zai ga link na aje link na Metaforce na abin nan ɗina insha Allah rabbi. So sai ya ɗauka sai ya je ya registration. So akwai kuma link na OpenSea wanda zaka je ka sai activator ko supervisor ko manager ko ga sunan da duk wanda dai mutum ke so zai iya je ya siya. Amma dai lalle yana da kyau mutum a ce yayi registration a team mai dan ƙarfi insha Allah rabbi. Duk abin da zai zo, in ma baka samu a nan ba, a Classic ba, zaka samu a Forcecoin. In baka samu a Forcecoin ba, akwai bonuses na NFT da duk wani program da za a inda kana ƙarƙashin team mai ƙarfi, insha Allah za ka mallake shi. So bari mu je mu ga me ke faruwa a OpenSea market. So insha Allah rabbi za mu je kai tsaye.
Preparing the next achievement because very soon there will be a new launch.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu gashi nan mun shigo cikin OpenSea market. So za mu duba mu ga me ya farashin Activator a daidai wannan lokaci. So dai a farashin Activator, wow. So Activator gashi nan yana buga dala DAI, za mu ce DAI ko Matic ne. So ga dai shi nan dai. So gashi nan yana buga DAI guda 160, Matic guda 162. So bari mu je ƙasa mu gani. So gashi nan Matic 162. So bari mu je kan DAI, shi kuma DAI 140. So dala 140 kenan. So alhamdulillah, so Allah dai datar da mu baki ɗaya, amin summa amin. To alhamdulillah. So in kuka kula da kyau, ku riƙa kula da kyau, za ku ga nan guraren yadda yake motsawa. So yanayin yadda kasuwan take canzawa ne. So insha Allah rabbi wannan NFT namu, insha Allah da zai bada alkhairi sosai sosai. So ina mai bada shawara, waɗanda ba su registration na Metaforce ba, so lalle lalle su daure su shiga su je su register, ko da a ce level 6 su samu su je, level 5 samu su je su nemi tier 1 to 3 a Uniteverse na Forcecoin su mallaka. So idan sun mallaka, insha Allah zai ba su damar samun royalty bonuses, insha Allah da zarar an fara distributing. So waɗanda ya zama cewa kuma ba su iya siyan shi tier 1 to abin nan, akwai link zan aje. So sai mutum ya samu ya je ya register, ko da level 3 ne, sai samu ya je ya mallaki shi wannan activator a OpenSea. So Allah dai ba mu sa baki ɗaya, amin summa amin. Amma akwai yiwuwan cewa mutum yana da buƙatar ya je level 5 kafin ya je ya mallaki wannan NFT na activator, saboda ba mu san abin da za a tsara ba. Kuma duk da mun ji shi Mr. Lado yana cewa zai canza ma NFT wuri, to kada ya zama cewa ka sai NFT ka baka kai level 6 ba, ma'ana ba shi da gidan da zaka aje shi level 5 ba, baka da gidan da zaka aje shi kuma ka saya. So kada ya zama cewa kuma a activator ka kar ya zama ba zai iya samun active din da za a iya tura ma wurin da za a iya tura ma bonuses naka ba. So yana da kyau duk wanda ke sha'awan siyan NFT, so a OpenSea, so ya samu ya je kuda level 5, in kana da hali maka je level 6. Wannan nawa shawara ne, so dan ban san abin da gobe za ta yi ba. So Allah da ya datar da mu, amin summa amin. So mai magana MI Hassan, kuma namban waya 08107411421. So duk mai neman ƙarin bayani, zan kuma aje link ɗina a ƙasan description, kuma zan aje shi wannan numban waya na, zan kuma aje link na group. Duk wanda da ya registration a under link ɗina, su yi magana, zan adding shi a cikin, insha Allah rabbi, a group namu insha Allah. So Allah ya datar da mu baki ɗaya, amin summa amin. To kuma jama'a, kada manta a danna mana subscribing, shine zai bamu daman ci gaba da kawo muku shirye-shirye da zarar mun dora a cikin wannan shirin namu mai albarka na Hassan Online TV. Allah da mu datar da mu baki ɗaya, amin summa amin.